Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Rai da Ajali, ci gaban littafin Tsakiyar Duniya na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda za ku saurara daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta dai a yi mana subscribe a tashar mu ta Kansakali TV, sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu, za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Azifa ta rabka kabbara tare da zare takobi kayya. A lokacin ne kuma wani baƙin ifritin aljani ya diro daga sama yana ƙyaƙyata dariya. Girman aljanin da muninsa ya zarce misali, yana dariya bakinsa na fidda wuta. Daƙiƙa 10 da saukansa sai ga jama'ar aljannu masu fiffige suna shawagi a sama tamkar jemagu. Ganin haka shauran dakaru su ma suka zare makamai suka yi shirin ɗibar daga, amma sai Azifa ta ce, a'a, lallai wannan yaƙi mu uku ne za mu yi shi, ni da Sahir da kuma Samar, domin ku sani waɗannan aljannu ni da Samar mun gwabza yaƙi da su har sau 9, amma ba na nasara a kansu. Su ba su yi galaba a kanmu ba, mu ma ba mu yi galaba a kansu ba. Jin haka shauran dakaru suka maida takubbansu, sannan suka ja da baya, inda Sahir da ɗan uwansa Samar da kuma Azifa suka ja daga suka fuskanci ifritin aljanin nan da ke babbaka dariya mara daɗin ji, kamar ya haɗiyi gasasshen ƙarfe. Kawai sai ya ɗaure fuska ya daka ma Azifa tsawa ya ce, ke tsinanniya, ki sani a wannan karo ba za ki tsira ba, tabbas ke da yaran nan za ku mutu. Kafin ta maida mar da martani sai Sahir ya daka mar tsawa yana cewa, kai wawa, ƙaryanka ta sha ƙarya, lallai a yau kai ne za ka mutu, kai da tawagarka. Azifa ta kalli Sahir ta ce, yaro, ka kiyaye kuma ka mai da hankali, sannan a wannan yaƙi ka nemi taimakon Allah, domin wannan tawagar shaiɗanu ne, mummunan saƙo ne daga Sarauniya Gajima. Ka sani ba wannan ne karonmu na farko ba, a'a, sau 9 muna gwabzawa amma babu mai nasara a tsakaninmu. Jin haka Sahir ya kalli aljani ya daka masa tsawa ya ce, kai Banu Junnu, lallai a yau za ka san sawun giwa ya take na raƙumi, tabbas za ka yi karo da mutuwa kuma sai ta yi galaba a kanka. Aljani ya fusata ya kwarara ihu ya ɗaga kai sama ya ce dakarunsa masu kai komo a sararin samaniya, ku ƙone min su kayya. Ai aljanun nan suna sama sai suka fara aman wuta inda suka riƙa hallaka dakarun Sadauki Sajan. A fusace Azifa ta kalli Sahir da Samar ta ce, yara, ku ambaci sunan Allah sannan ku jefa garkuwanku sama ku riski aljannun nan domin ku bi da su hanya. Ho ho ho, take suka girgiza suka jefa cikin yardar Ubangiji sai suka ga ta tsaya a sama. Tuni Sahir da Samar suka ƙwalla kabbara tare da daka tsalle, kowannensu ya ɗare bisa garkuwansu tirkashi. Ai kamar sun hau doki mai tashi kawai sai suka yi sama suka riski iblisai. Lokacin da Sahir da Samar suka riski dakarun aljannu masu fiffike a sama sai suka kacame da yaƙi, inda aljannun suka yi musu ca su kuma suka riƙa tarwatsa su. Duk inda aljanin da suka sara yake, take yake tarwatsewa, burbushinsa ya faɗo ƙasa. Cikin abin da bai wuce sa'a ɗaya ba suka ƙarar da aljannun nan baki ɗaya. A tare suka diro a gaban aljani Sindar, nan fa suka yi kallon kallo. Sahir ya daka masa tsawa yana cewa, kai tsinanne, mun hallaka jama'arka, shaura kai, domin mutuwa ta zame maka dole. Aljani ya fusata ya kwarara ihu tare da zare wasu jajayen takubba guda biyu ce, kai yaro, kalamanka sun yi tsauri, jin kanka ya yi yawa, lallai ya zama dole ka mutu. A fusace ya afka musu da sara da suka ya kai musu miyagun sara. Sahir da Samar suka riƙa kaucewa suna maida mar da martani, sai dai kash, a duk lokacin da suka sare shi sai su ji tamkar sun sari dutse, sam kaifi da tsini ba sa tasiri a jikinsa. Wannan dalili ne ya sa suka yi matuƙar galabaita, inda shi kuma aljani Sindar ya ci gaba da kai musu miyagun sara da suka tamkar ruwan sama. Ya takura su, ya ƙuntata su, ya toshe musu dukkan wata ƙofar tsira, ta yadda sai da ya ci ƙarfinsu ya zamo da ƙyar suke iya kare kansu. Ai ana cikin wannan dambarwa ne aljani Sindar ya shammaci Sahir ya kifa mai mari. Tsabar zafin marin sai da Sahir ya kumance ya makance na wani lokaci.
Kafin ya dawo daidai, aljani Sindar ya sheƙa masa sara a ka, kan ya fashe, jini ya wanke ma Sahir fuska ya zube a ƙasa. Hakan ne ya fusata Samar ya ƙwalla ƙara a fusace. Samar ya kai ma Sindar sara, caraf ya riƙe takobin ya karya, sannan wuf ya damƙi wuyan Samar ya shaƙe shaƙan mutuwa. Tashin hankali. Jamila da Rauda suka ƙwalla ƙara suka yo kansa, ya nuna su da hannu, wata mahaukaciyar guguwa ta wawushe su ta yi watsi da su can nesa. Danƙari. Sadauki Sajan da dakarunsa suka yi ruri gami da kukan kura suka tunkari aljani Sindar, amma yana hangame bakinsa sai wata mahaukaciyar wuta ma'abociya ruruwa ta nufo su gadan-gadan. Ganin haka Azifa ta rabka kabbara ta shiga tsakani tana mai nuna wutar da hannu tana cewa, "Ki mutu da sunan Allah makaɗaici." Tuni wutar ta mace. Azifa ta daka ma aljani Sindar tsawa ta ce, "Kai wawa, ka saki wuyan yaron nan ko ka ɗanɗana azabar mutuwa." Aljani ya kalle ta ya bushe da dariya kana ya saki Samar wanda ya daɗe da suma saboda tsananin zafin shaƙa. Haka shi ma Sahir shi ma yana yashi a ƙasa tamkar gawa. Hankalin Azifa ya tashi tana ta yi wani ruri tamkar zakanya, ta rubta ma aljani Sindar da wani irin baƙin zuciya, nan fa suka fara ɗauki ba daɗi. Tabbas shi kansa aljani Sindar ya san ya fusata Azifa, domin duk da baya jin sara da suka, sai da Azifa ta jigata shi da naushika marasa adadi, ta yadda sai da ta mai jini da majina. Ran aljani ya ɓaci ya fusata ya kwalma ihu. Ya cafki hannun Azifa a lokacin da ta kawo man naushi ya yi sama da ita ya maka da ƙasa. Tsabar zafi da zogi sai da ta kwalma ihu, aljani ya sa ƙafa ya take ƙirjinta, take ta yi aman jini guda-guda. Aljani ya ɓarka ihu yana mai cewa, "Wane yaro, wane uban yaro? Tabbas a yau sai na kashe ku domin in cika muradin sarauniya ta sarauniya Rajima." Ya ƙara kwalma ihu ya ɗaga shafceciyar takobinsa da niyyar datse kan Azifa, kwatsam sai ya ji an kwarara ihu tare da daka masa tsawa. "Kai tsinanne, kada ka kuskura ka kashe ta, za ka rasa ahalinka." A fusace aljanin ya waiga, ai sai ya arba da Sahir ya miƙe kansa na zub da jini. Tsananin mamaki ya kama aljani Sindar domin bai taɓa saran wani halitta da takobinsa halittan ta rayu ba. Yana cikin mamaki ne sai Samar shi ma ya tashi ya daka ma aljani Sindar tsawa yana mai cewa, "Kai la'ananne, ka sani lokaci ya tsaya, tabbas sai ka mutu." Aljani ya ɓarka ihu ya rabu da Azifa ya kan Sahir a fusace, shi ma Sahir ya kansa suka rugunsume da yaƙi mai taken ƙurungus. Lokacin da aljani Sindar ya waiga suka yi ido biyu da Sahir sai ya kamu da tsananin mamaki domin ya ɗauka Sahir ya mace. Aljani ya kwalma ihu ya ƙyale Azifa ya kan Sahir yana ruri, shaura ƙiris ya ƙarasa ga Sahir sai ya ji tsini ya ratsa gadon bayansa, tsabar zafi da zugi ya ratsa ilahirin sassan jikinsa. Ya ji tamkar an ɗora mar ruwan dalma. Aljani ya kwarara ihu tare da waigawa, kawai sai ya arba da Samar shi ne ya tashi ya soke shi da tsinin mashi. A fusace aljani Sindar ya ɗaga takobi da niyyar datse wuyan Samar, amma ya makaro domin cikin zafin nama Sahir ya sheƙa masa sara a kafaɗa, yas ya yanke kafaɗar ta faɗi ƙasa. Aljani ya kuma kwalma ihu kafin ya rufe baki Samar ya soka masa tsinin mashi a baki ya fasa kansa, kan nan ya tarwatse, aljani Sindar ya silale ƙasa matacce. Samar da Sahir suka rungume juna inda Rauda da Jamila su ma suka rugo a guje suka rungume su. Suna a wannan hali ne suka ji muryan Azifa cikin kakkausan murya tana cewa, "Lallai yanzu ba lokacin kuka ba ne kuma ba lokacin murna ba ce, kawai lokaci ne na ɗaukan fansa a kan maƙiyanmu." Da sauri suka rabu da juna suka zuba mata idanu tamkar za su cinye ta. Rauda ta buɗe baki za ta yi magana sai Azifa ta dakatar da ita ta ce, "Lokaci na dab da ƙurewa, saboda haka babu lokacin tambaya domin babu lokacin amsa ta." Ta ci gaba da cewa, "Ku biyo ni zuwa bukkata domin ƙara cikakken shiri." Kawai sai ta yi wucewa gaba suka bi ta a baya. Rauda na riƙe da hannun ɗanta Sahir, Jamila na riƙe da hannun ɗanta Samar, sai hawaye ke sauka a kumatunta don murnan ta ga ɗanta da ta rabu da shi tun ranar da ta haife shi. Boka Ruhan da ɗan uwansa Shaikun da Sadauki Sajan da dakarunsa su ma suna biye. A haka suka yi tafiya har suka isa wata ƙatuwar shema wanda akwai wasu manyan bukka guda biyu. Suna isa wata kyakkyawan mata ta fito a cikin ɗaya bukkar tana kama da Azifa.
Ba sa da maraba. Ta ruga a guje ta rungume Azifa ta ce, "Barkanku da tsira 'yar uwata." Sannan ta saki Azifa ta rungume Sahir tana cewa, "Sannunka jarumin jarumai, uban tafiya da ikon Allah. Sai ka jagorance mu zuwa tsakiyar duniya domin ɗaukan fansan ahalinmu." Baki ɗaya suka samu guri suka zauna, inda Samar da wannan mata suka fara raba abinci, kai har da ma shayi sun raba a wannan guri. Bayan an natsa sai Zamila ta kalli Azifa ta ce, "Ya ke Azifa, muna so ki ba mu labarin inda Sarauniya Rajima ta ajiye mazajenmu Ifran da Safran. Sannan ki ba mu labarin yadda aka yi ɗana Samar ya kasance a wurinki, kuma ya aka yi ‘'yar uwarki ta koma siffanta na asali, kuma wani irin gwagwarmaya kika yi kafin ki shigo wannan tsinannen daji." Azifa ta yi murmushi ta ce, "Kin tambaye ni babban labari, domin labari ne mai tsawo, amma da yake akwai aiki a gabanmu, zan yi ƙoƙari in ƙare shi a kwana guda. Saboda haka ni da ku babu mai rintsawa har sai na kammala muku labarin nan." Ta ci gaba da cewa, lokacin da baƙar guguwa ta yayiɓi Safran da Ifran ta yi sama da su, sai na kwarara ihu. A lokacin ne kuma Sarauniya Rajima da Gimbiya Zalfira suka bayyana a gare ni ransu a ɓace. Sarauniya Rajima ta daka min tsawa ta ce, "Ke tsinanniya, wato kin faɗa ma Ifran da Safran labarin iyayensu na gaskiya ko? To ki sani baki nasara a kanmu ba, tabbas ni ce na kashe mahaifinki, na sanya kuma rai ce na har abada." Raina ya ɓaci, na kwarara ihu gami da daka mata tsawa na ce, "Ke la'ananniya, ki sani komai yana da lokacinsa, kuma abin da kike gudu ba makawa sai ya same ki. Domin Ifran da Safran su ne sillar rugujewar daularki, tabbas sai sun kawo ƙarshen zaluncinki." Kalamaina sun harzuƙa Gimbiya Zalfira, ta kwarara ihu ta nuna ni da wata sandar tsafi, wani jan haske ya doki ƙirjina danƙari, tamkar sadaukai 10 ne suka doke ni da guduma, haka na ji. Domin sai da na yi sama na je na daki wata ƙatuwar bishiya, bishiyar nan ta karye ta faɗo ta danne ni, jini ya kwararo a bakina da hancina, da ƙyar nake numfashi, kuma babu abin da nake gani face tsananin duhu. Kawai dai na ji zare takobi ne, sannan na ji takun sawu na tunkaro ni. Tuni na sadaƙar na mace, domin na san Zalfira ce ke tunkaro ni. Kafin ta ƙaraso na fara gani kaɗan-kaɗan, kawai ganinta na yi a kaina tana tsaye riƙe da sharɓeɓiyar takobi. A fusace ta ce min, "Tsinanniya, yanzu za ki mutu." Ta kwarma ihu ta ɗaga takobinta da niyyar datse kaina. Tuni na sallama cewa na mutu, amma duk da haka sai na saɓi ambaton Ubangijin Musulunci, ina neman ya bani kariya, ya tseratar da ni daga kaifin takobin Gimbiya Zalfira. Ƙiris ta sheƙa min sara, sai Sarauniya Rajima ta ce da ita, "Kada ki kashe ta Zalfira." Zalfira ta sha iska ta kalli mahaifiyarta a fusace. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanta muku wannan ƙasaitaccen ƙayataccen littafi na Rai da Ajali, littafin Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shuraihu Usman ke karanta muku a wannan tashar Hausa Novel TV. Kada manta a mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Insha Allahu a shiri na gaba za mu idar da wannan littafi, sannan mu ci gaba da karanta muku littafin Amriya Hatsabibiyar Aljana insha Allah. Sannan littafin Ruhin Jarunta shi ma duka yana hanya a yau da yardar Allah.